Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Daga taskar Nabulsiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu ila yawmiddin. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri namu mai suna Daga Taskar Nabulsiya. Shiri ne da ke mai da hankali wajen hango matsalolin da ke damun al'ummarmu a wannan lokaci, musamman mata, ta fuskar cutuka da kuma hanyoyin warakar su ta hanyar tsirrai. Har kullum shiri ne da ke zuwar muku kai tsaye daga tashar nan taku mai farin jini ta White Blood Multimedia, wanda kun san ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. A cikin shirin namu har ila yau muna cikin bayanin sanyi ne da rabe-rabensa, inda kuka ji mu har kan bayanin sanyin sabara. Daga ƙarshe a shirin namu da ya gabata mun tsaya muku ne kan bayanin sanyin mara, wato ɗaya daga cikin rabe-raben sanyin. A nan muka tsaya, yanzu kuwa insha Allahu za mu ci gaba, inda za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan da bayanin rabe-raben sanyi na uku, wato sanyin jini da ƙashi. Sai dai fa masu sauraro, bayanin sanyin ƙashi za ku ji shi gajere ba kamar yadda sauran ya zo muku ba, domin shi bayaninsa bai kai su ba. Sanyin jini da ƙashi yana da matuƙar bambanci da sanyin sabara da na mara, sai dai shi ma fa ana gadon sa ta wasu fuskokin kamar yadda ake gadon sabara ita ma da sanyinta. Sanyin jini da ƙashi, wato da muke ganin sa, ko na ce muku muke jin sa, yana kama gaɓoɓin jiki ne da ƙarfinsa ta yanda yake tokarewa mutum jin daɗin rayuwa. Mafi yawan irin wannan sanyin mun fi sanin tasirin tashin sa ne ga tsofaffi, domin yana bi ne sannu a hankali tun kan ƙuruciya, yana shiga ta cikin jini, ya bi tsokar jiki da jijiya, ya shige cikin ƙashin, sai girma ya kama mutum ai ta fama da ciwuka barkatai ba kama hannun yaro. Amma fa abin mamaki, a wannan zamani namu sai muke fuskantar ɓullowar wannan ciwo na sanyin ƙashi da jini ga mafi ƙanƙantar shekarun mutane, sakamakon da da muke ganin ciwukan na tsofaffi ne fa. Amma kuma abin mamaki a nan da binciken, shin me ke kawo hakan? Ina fatan kuna biye da ni domin lalubo bakin zaren da kuma hanyoyin magancewa. Alamomin sanyin jini da ƙashi. Alamomin sanyin jini da ƙashi gaskiya kun gane ana gane su ne ta hanyoyi kamar haka. Ana samun rirriƙewar gaɓoɓin jiki, kawo daga ciwon wuya da duk wata gaɓa ta jiki. Akwai ciwon tsakiyar ƙashin baya. Akwai ciwon ƙashin allon kafaɗa, wato marabar kafaɗa da gadon baya zuwa magudanar tashar jini, wanda har ƙaho sai ka ji an yi wa mutum domin fitar da mataccen jini, amma sauƙi ya ƙi samuwa, musamman in dare yayi ciwo ya ta'azzara ya takura wa mutum ba gaira ba ɗan dalili. Riƙewar gwiwa ko ciwon gwiwar da ma cinya. Ana samun ciwon diga-digin ƙafa wajen agarar ƙafa. Ana samun ciwon haƙarƙari. Yaro mai yawan mura, ku ga yaro ɗan ƙanƙanin yaro yana yawan mura tun yana jariri, ai ta fama da tarinsa ko majina ko atishawa, ko ku ji ƙirjinsa yayi ta ɗagawa yana haka dai kamar numfashin shi yana ɗan ja baya. Ƙirji ya dinga tara majina ko ya dinga bugu da sauri da sauri, ko babba ko yaro. Yawan mura ga babba gashi ai ta magani ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Yawan ciwuka ga mutum a rasa gane gaba da bayansa, musamman mutum in ya shaƙi iska. Yawan dashewar murya ba gaira ba dalili. Mafi akasari wasu cikin ciwukan sun fi tashi lokacin da magariba ta gabato ko dare in ya tsala, saboda guguwar sanyi da iska sun fi tasowa wannan lokutan. Hanyoyin da ke sawa a kamu da wasu daga cikin matsalolin. Haƙiƙa bawa bai isa ya ƙetare wa ƙaddararsa ba, amma mafi yawan ciwuka akwai hanyoyin kamuwa da su, haka zalika waɗannan su ma akwai hanyoyin kamuwa da su, sai dai ƙalilan daga ciki ne za a iya cewa Ubangiji ne ya saukar da ikonsa akan bawansa. Ciwon diga-digin ƙafa, wannan yawan shan ƙanƙara, wannan ta ruwa dai da muke rainawa, tana da illa sosai ga jikinmu, ina ga ta samu haɗe-haɗen sinadarai na zamani kuma. Ciwon ƙafa, yawanci cin jan nama na wannan babbar dabba wato saniya yana haifar da wannan, musamman in an manyanta yake fara tambaya shi kuma nashi kenan. Riƙewar gaɓoɓin jiki, yawan amfani da ruwan sanyi ko ƙanƙara yana kama gaɓɓan jikinmu har hakan ya haifar mana da gagarumar matsalar da za mu kasa moruwa, a kasa rarrabe wai shin ya tsakanin ƙuruciyarmu da tsufanmu yake ne. Yawan mura da sauransu. Wannan akan samu matsala ne tun yaro yana cikin mahaifiyar shi, yayin da take yawan zaman ƙasa kan tiles ko leda ko kwanciyar ƙasan ma gabaki ɗaya, shan sanyi da Sauransu ga mace mai ciki. Duk wannan yana shigar yaro sannu a hankali ne har ya sa ya zo duniya da waɗannan matsalolin, wani lokacin ma ya so juyewa pneumonia. Yawan ciwuka ga babba ko mura ta ƙi jin magani ko toshewar ƙofofin numfashi da sauransu, har yana ƙoƙarin juyewa asma. Shi ma yawan amfani da sanyi tun ƙuruciya, wato yarinta, duk yana sawa, domin abin ya gama shiga jikin sannu a hankali. Kun ga kenan tun ran gini tun ran zane. To, hanyoyin magancewa. To, wannan hanyoyin gaskiya sai dai na ɗan tsakura muku iya abin da na sani, domin su zuwa neman maganin su ya fi komi sauƙi, ba wai ka haɗa da kanka ba. Da farko, ‘'yar uwata ko ɗan uwana, za a samu zuma farar saƙa mai kyau ko kuma a samu baƙar saƙar, amma fa mai kyau ake so, original pure. Kar ka je ka samu jigari-jigarin da aka haɗa da su mazarƙwaila da sauransu, ya zo ka ga ya baka matsala. Duk da su ma magani ne, amma kuma irin wannan gaskiya in har ba wannan zuman aka nema ba, gaskiya zai baka matsala. A samu garin habbatus sauda. Kun san 'ya'yan habbatus sauda ake dake su, su ke zama garin. Kun gane ko? Yawwa. Sannan a samu garin ɓawon lemon tsami. Ɓawon lemon tsami ke da kanki zaki iya zama a muhallinki ki yayyanka shi, ki fereye shi, ki bar shi ya bushe. In ya bushe, sannan sai ki samu da kuma ruwan lemon tsamin shi kansa. Kun gane ko? Da man tafarnuwa. Da farko za a matse ruwan lemon tsamin cikin ruwa kaɗan, ba mai yawa ba fa, amma a ɗora bisa wuta da garin habbatus sauda, a bar shi ya tafaso. In ya tafaso, sannan sai a kawo wannan ɓawon lemon tsami da kuma zumar nan a haɗe su ciki, a zuba da man tafarnuwa, a juya gabaki ɗaya a mazubi mai kyau, a juya ya juyu sosai da sosai. In aka juya, za a dinga ɗiban babban cokali ne sau biyu a rana. Ƙaramin yaro zai iya shan ƙaramin cokali shi kuma daga shekara 10 zuwa abin da ya ƙasa da shi, ƙaramin cokali ne sau biyu a rana. Kun gane ko? Sannan yana da kyau a samu black seed rub, watakan man zafi na habbatus sauda. Sannan a samu garlic rub, man zafi na tafarnuwa kenan. Ana yawaita amfani da su ga jiki, duk inda gaɓoɓin nan yake ciwo a dinga amfani da su. Sannan akwai wani sahara da yake na feshi. In dai kuka je wurin masu bada magani ko kuka zo ɓangaren mu, in dai kuka mana bayani ingantacce, za mu ba ku maganin da ya kamata. Wannan shi fesawa ake yi ga mai ciwon jiki ko diga-digi, za a iya samun sahara spray ɗin nan dai da na faɗa muku ana fesawa. Sannan za a samu tafarnuwa da ɗanyen man shanu da ruwa, a haɗe shi waje guda. Kun gane ko? Ruwa normal za a samu, amma fa ga waɗanda irin majina yake tokarewa a ƙirji da sauransu, za a samu a zuba wannan shi wannan tafarnuwan, aka ɓare ta aka ɗan daddaka ta, kun gane, za a zuba ta a cikin ruwa kaman kofi ɗaya. Sannan a samu man shanu, ɗanyen man shanu cokali 2, a zuba ciki, a bar shi ya tafaso, ya ta tafasa, ya ta tafasa har man nan ya zamana ya bi ruwan gabaki ɗaya, wannan kuma tafarnuwar ta narke a ciki. Sannan a dinga shan ruwan, insha Allahu za a samu dace. Sannan za a samu albasa, wannan tamu da kuke gani, albasa, farar albasa, a yanka ta irin falai-falai ɗin nan, yankan faɗi. In za a kwanta a saka a tafin ƙafa da hannu, a saka leda a bi shi da safa a sinkife sinkif, insha Allahu shi ma yana magance sanyi. Sannan hanyoyin nan da na faɗa muku su ne wanda Ubangiji ya huwace mana sanin su. Kun san gaskiya irin wannan na faɗa muku yana da risky in dai ba neman magani kuka je yi ba. Mai son siyan maganin zai iya ziyartar center mu, saboda wasu gaskiya faɗan nasu na faɗa muku sai a hankali. Za ku iya riskar mu center namu nan garin Kano, Nigeria, da ke tsakiyar birnin Kano, nan titin Soron Ɗinki kenan, cikin unguwar Sheshe. Za ku tambayi gidan Malama Fatima ta Sallah Nabulsi Baƙo MFR, ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 08032469015 ko a 07066501830. Taku a koda yaushe Hassana Nabulsi Baƙo, Real Oganiya Hasina. Na gode, ma'assalamu alaikum.
Daga taskar Nabulsiya.